أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ku yi haƙuri, a so muke mu gyara, mu mu gyara ko ku gyara domin a sami gyara. Shi yasa duk lokacin da muka fara magana, ku yi haƙuri, mukan mai da hankali ga mata. Su ne iyaye, su ne masu jibintar lamura, mu mun fita nema. Idan kina son ki zamanto jaruma a kan gado, na ba da, na ƙara, na ƙara, kuma zan ƙara. Kina so ki zama jaruma? Ba jaruma wajen faɗa da kishiya ba, Allah ya shirye ki. Jaruma a kan gado, ga mahaɗin. Idan kuma kina so ki zama 'yar abin nan, jaruma ce wajen fasa bakin kishiya, Allah ya shirye ki. Da me da me za ku yi amfani da shi domin ki kasance jaruma a wajen mijinki? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu da dukkanin alkhairi, ya sa mu gama da duniya lafiya. Mantuwa ne da kuma rashin rubutu. Idan aka ba da fa'ida, ina ƙara faɗa, takarda za ku samu. Samu takarda, sai ku samu biro, sai duk abin da aka faɗa sai ku rubuta, duk abin da aka faɗa sai ku rubuta. To idan ya zamanto kun tashi za ku haɗa, zai muku sauƙi. Amma wasu sai sun tafi wajen siyan kayan ma za su kira, me ka ce ma? Ka ce za a yi kaza ko ban ma san me a you are not serious. In dai kin ɗauki abin da ake da muhimmanci, kina jin bidiyon nan, kina jin an fara faɗin fa'ida, kuma wasu sun yi sun ji daɗi suka tura miki, sai ki ɗauki biron ki da takarda sai ki rubuta. Musamman irin wa'annan abubuwa ga sunan masu sauƙi. Jaruma akan gado, da me da me za ki haɗa? Aƙalla a ce kullum ki ci ayaba guda biyu, ayaba guda biyu, kuma ko da wani irin lokaci, ba wani zaɓin lokaci, ko da safe ko da rana ko da daddare. A ce aƙalla, kin ga dai bata wuce ₦100 ba ko 200, a ce aƙalla ki ci ayaba guda biyu kullum, za ki zama jaruma a kan gado. Abu na gaba, kina iya samun ayabar sai ki blending ɗinta, sai ki haɗa da madara, sai a yi dama ta, ta zama nono-nono, ta zama wani kindirmo-kindirmo. Bayan sallar isha'i sakaliya, sai ki sha kofi ɗaya babba, za ki zama jaruma a kan gado. Ki gwada. Idan kin gwada kika ga abin da kika ci, in dai ke ba muguwa ba ce, ki gaya ma kishiyarki ta gwada. Allah ya sauke. In dai ke kina da kirki, Allah ya miki albarka, kina gama gwadawa ki gaya ma kishiyarki, ki ce ke zo ga wani sirri ki gwada. To duk ba mijin naku ba ne, na waye? To ni ma haka na gani, naku ne, in ya gyara naku ne, in ya ɓaci naku ne. Da wani abu da me ake cewa, da abu a gidan wasu ba gara a gidanku ba, a gidanku gara a ɗakinku, amma da yake ba za ki iya ba, Allah shirye ki. Shikenan fa'ida. Aƙalla kullum ki ci ayaba guda biyu, ko kuma ki markaɗa guda uku ko huɗu da madara, ki juye ki sha bayan sallar isha'i. Ni na gama nawa, saura ku ku aikata. Idan kun aikata kun ga yayi, ku sanar da wasu domin su ma su aikata. Ladan ba ku kaɗai za ku samu ba, ba mu kaɗai za mu samu ba. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.